Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabuwar shugabar hukumar shige da fice ta ƙasa. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye shirin cire tallafin wutar lantarki. Tsohon minista a lokacin Buhari ya caccaki shugaban ƙasa Bola Tinubu kan halin da Najeriya ke ciki. Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta fitar da kayan abinci zuwa wasu garuruwa. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta janyewa Nijar, Mali da Burkina Faso takunkumi. Gwamnan jihar Niger Umar Bago ya ƙaddamar da wasu motoci masu sulke da na tarakta. Jami'an rundunar 'yan sanda sun kama shugaban jam'iyyar Labour Party na ƙasa, Barista Julius Abure. Idan muka leƙa ƙetare, Amurka na shan caccaka kan hawa kujerar naƙi game da tsagaita wuta a Gaza. Ƙasar Senegal ta saki ɗaruruwan fursunonin siyasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dala miliyan 100 don ayyukan jin ƙai a ƙasashe bakwai. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sunana Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.